Biyo mu a sannu ku kalli yadda ake bautar da ƙananan yara wajen tonon ma'adinai a jihar Zamfara. Tonon ma'adinan yana da nasaba da ƙwaƙƙwarar alaƙa ta ta'addanci na kashe-kashen rayuka da ɗaukar mutane domin karɓar kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi wanda ya addabi jihar, kamar yadda jami'an tsaro suka bayyana bayan bincike da suka yi. Dama can sana'a ce mai haɗarin gaske wadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta haramta a duk faɗin jihar ta Zamfara. Kamfanin Samnad Media zai kawo muku hira da jagoran Sani Muhammad Sani ya tattaki ya garzaya cikin dajin ya yi da ƙananan yara 'yan shekaru 8 zuwa 14 masu wannan sana'ar duk da haɗarin da ƙwaƙƙwarar alaƙa ta ta'addanci da ke cikinta. Ko me yasa suka sadaukar da rayukansu da lafiyarsu da zaman lafiyarsu suka ci gaba da wannan sana'a duk da haramci da aka yi? Me suke yi da kuɗaɗen da suka samu bayan sun sayar da hajar tasu? Nawa suke samu a kullum? Ku biyo mu a cikin kundin Explorers, shirin Samnad Media, tashar haziƙai.